Shi yasa za ka ga yanzu yana daga cikin abubuwan da ya zame mana ruwan dare, wadda muke fatan maluma su ci gaba da faɗi, ko da ba a jin Allah yadda wata ran za a ji su, kuma irin mu almajirai mu ci gaba da sauraro da bin umarni. Za ka ga cewa misali mutum wani uzuri zai taso, kamar a ce yana da biki ko yana da wani taro na addini misali, ko a ce ma'azi ko maulidi ko makamancin wannan. Za a ga misali mun zo cikin dare mun ƙure ƙara, ko da azumin Ramadan masu tahajjud mun ƙura ƙaran sifikoki a inda lokacin da maƙotanmu suna buƙatan cewan dare ne, tunda Allah ya ce waje annan laila libasa, a huta da daddare. To wannan ya zama mana yanzu ruwan dare, sai ka ga ba a mura'atul huquqil jari a wannan ɓangare.
A wannan ɓangare.
A wannan ɓangare din, wadda kuma shi cutar wannan fa ko ya yake, in dai shi makocin ya sosa a zuciya, to Allah bai kyala wancan wanda ya cutar ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya faɗi wata magana mai tada hankali, wanda duk mai imani ya kamata daga kallon wannan zance na manzon Allah da idan basira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cewa wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Annabi sai da ya maimaita so uku. Sahabban da suke wajen suka ce ka haba wa hasira, wannan ko da annabi ya ce shi ba mumini ba ne, ya taɓiye hasara. Sai suka ce man ya rasulullah, wane ne wannan wadda ba mumini ba? Sai ce malla ya aman jaruhu ba waqi'ahu, duk mutumin da makocin shi bai aminta da auke-aukensa ba, ma'ana sharrinsa, to annabi ya kore mashi ismul iman. Ma'ana duk da dai maluma suna cewa ma'ana ba an cewa baya da imani tamaman ba ne, amma bai samu kamalin imani ba, bai samu kamalin imani ba. To kuma sharrin da ke ƙarƙashin wannan kalmar da mutane ba sa lura, ai hadisu ya ce la yadkhulul janna illa nafsun mumina aw nafsun muslima. Ran da za ta shiga aljanna a kiyama, to sai ta zama musulma ko ta zama mumina. To kaga misali ana an ce shi wancan ba mumini ba ne, kamar an ce fa ba shi ba aljanna kenan.
Subhanallah.
To kaga abu ne kankani, kamar yadda malam ka gabatar a wajen gabatarwa, cewa za ga yanzu mutum Allah ya mashi baiwa, mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana dukkan wani shurut min shara'id dini ko shara'id islam da sauransu. To amma a cikin haƙƙin mu'amala da mutum ɗan uwansa, a nan sai ya faɗi. To da yawa mu a yanzu a wannan zamanin za ga matsalolinmu wajen mu'amala ne na zamantakewa tsakanin mutum da ɗan uwansa musulmi, ko kuma da ɗan uwan shi wanda ba musulmi ba. Wani ma sai ka ji yana cewa to ai daman kafiri ne. Wadda mu a musulunci abin da yanzu ake buƙatar maluma su nuna ma duniya, annabi fa da gaske shi annabin duk duniya ne. To koyarwan shi tana da alaƙa da kowane irin jinsi na mutum. To tunda kowane irin jinsi na mutum koyarwar manzo Allah tana da alaƙa da shi, to babban abin da ake ƙoƙarin a gani shine mu masu sunan musulmi ya zamana musuluncin namu ya tashi daga baki ya koma aiki. To kaga daga cikinsa shine wannan aikin makotaka. Yanzu muƙaddarta kana da makoci wanda yake ba musulmi ba, kila kafin ya zo kusa da gidanka an brushwashin nashi, an faɗan masa ai addinin musulunci addini na irhabat, addini ne misali na kashe mutane da cutar da su da izaya da sauransu. To yanzu kai ne alkali, yanzu kai ne symbol na musulunci a wajensa. Izan kai masa abin da daman shi aka gina mai a kwakwalwansa, to har abada shi zai tafi akan cewa shi yanzu laisal habar kalma ayyana, ya ga dil abin da aka faɗa kan musulmi da musulunci ya gani a aikin da ya yi makotaka da musulmi. Amma izan a matsayinka na musulmi sai ka zo ka yi mu'amala da shi irin mu'amalan da manzan Allah ya yi da wanda ba suna addinin shi ba, da kuma irin mu'amalan da annabi ya koyar alaihi salatu wassalam da kafiran amana, don ya karkato da kwakwalensu da tunaninsu zuwa ga ganin kyakkyawan mu'amalar su amshi addininsa. An fahimta? To idan aka samu wannan, kaga sai ya ce ashe duk abin da ake faɗan masa da akan musulmai ƙarya ne.
Ba haka ba ne.
Ba ƙarya ne. To da haka misali da yawa mu musulmai mu ne alƙalan kawunan. Da haka makotaka abu ne mai muhimmanci, abu ne mai asali wadda ba yadda za a yi a rayu ba tare da shi Insha Allah.
ba tare da ita ba.